'Yan uwa cikin Almasihu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sauraron wannan kafa ta bishara mai taken Yesu Babban Malaminmu. A wannan karon muna zuwa da darasi ne ta Ikkilisiya Katolika mai taken Ƙaramin Catechism, wanda take shirya yara, take horar da yara sanin Allah, saboda su girma cikin tsoron Allah, su girma su kuma samu wannan ceto ta Yesu Almasihu. A wannan shiri muna zuwa da darasin ne da harshen alama, saboda yara waɗanda suke da matsala ta ji, su ma su ji wannan bishara, su kuma samu wannan ceto ta Yesu Almasihu. Wanda yake jagorantar wannan shiri shine Reverend Father Robert J. Fernandez, wanda yake aiki da ƙungiyar bishara ta SMA, mutumin India da yake aiki a Najeriya da kuma faɗin Afirka gaba ɗaya. Muna ce muku mun gode saboda sauraron wannan kafa. Mun gode wa dukan iyalai da suke ba mu dama saboda mu koyar da 'ya'yansu wannan darasi. Mun gode wa Ikkilisiya Katolika. Bari Allah ya taimake mu. Bari Allah ya albarkace mu. Bari a dukan lokacin da muke wannan sauraron kafa ya kawo mana salama da kwanciyar hankali a dukan cikin iyalanmu. Mun gode, bari Allah ya taimake mu ya kuma albarkaci dukan iyalanmu. Amin.
Yin maye mugun abu ne?
Sosai, yana sa mana faɗa da zina.
Yin maye mugun abu ne?
Sosai, yana sa mana faɗa da zina.
Mugun gurbi mugun abu ne?
Sosai, yana kisan ruhun ɗan uwanmu.
Mugun gurbi mugun abu ne?
Sosai, yana kisan ruhun ɗan uwanmu.
Zubar da ciki da gangan mugun abu ne?
Sosai, wannan kisan kai ne mugu sosai.
Zubar da ciki da gangan mugun abu ne?
Sosai, wannan kisan kai ne mugu sosai.
Me doka ta shida ta hana?
Doka ta shida ta hana kowace irin ƙazanta, ko da kanmu ko da wani. Misali, mugun wasa, mugun tunani, mugun taɗi da fasikanci.
Me doka ta shida ta hana?
Doka ta shida ta hana kowace irin ƙazanta, ko da kanmu ko da wani. Misali, mugun wasa, mugun tunani, mugun taɗi da fasikanci.
A lokacin jaraba, me za mu ce?
Za mu ce, Yesu, Mariya da Yusufu, ku taimake ni sau 10.
A lokacin jaraba, me za mu ce?
Za mu ce, Yesu, Mariya da Yusufu, ku taimake ni sau 10.
Me doka ta bakwai ta hana?
Doka ta bakwai ta hana kowane irin sata da rikici, ko a wurin aiki ko ciniki.
Me doka ta bakwai ta hana?
Doka ta bakwai ta hana kowane irin sata da rikici, ko a wurin aiki ko ciniki.
Dole ne mu mayar da abin sata?
Dole in muna son gafara.
Dole ne mu mayar da abin sata?
Dole in muna son gafara.
Me doka ta takwas ta hana?
Doka ta takwas ta hana kowane irin karya, gulma da ɓatanci.
Me doka ta takwas ta hana?
Doka ta takwas ta hana kowane irin karya, gulma da ɓatanci.
Me doka ta tara ta hana?
Doka ta tara ta hana mu yarda da mugun kwaɗayi da tunani.
Me doka ta tara ta hana?
Doka ta tara ta hana mu yarda mugun kwaɗayi da tunani.
Ko mun iya kiyaye dokokin Allah da namu ƙarfin ne?
A'a, muna buƙatar taimakon Allah, gama Yesu ya ce, "In ba tare da ni ba, ba za ku iya kome ba."
Ko mun iya kiyaye dokokin Allah da namu ƙarfin ne?
A'a, muna buƙatar taimakon Allah, gama Yesu ya ce, "In ba tare da ni ba, ba za ku iya kome ba."
Ta yaya za mu sami taimakon Allah?
Za mu sami taimakon Allah ta wurin addu'a da confession da cimar Ubangiji.
Ta yaya za mu sami taimakon Allah?
Za mu sami taimakon Allah ta wurin addu'a da confession da cimar Ubangiji.
Mece ce addu'a?
Addu'a ita ce muna ɗaga hankalinmu ga Allah, muna zance da shi ko a zuci ko da baki.
Mece ce addu'a?
Addu'a ita ce muna ɗaga hankalinmu ga Allah, muna zance da shi ko a zuci ko da baki.
Don me muke yi wa Allah addu'a?
Domin mu yi masa sujada da godiya, mu roke shi bukatan ranmu, mu kuma tuba a gare shi.
Don me muke yi wa Allah addu'a?
Domin mu yi masa sujada da godiya, mu roke shi bukatan ranmu, mu kuma tuba a gare shi.
Dole ne iyaye da yara su yi addu'a tare?
Dole, don Yesu ya kasance wurinsu.
Yesu ya ce, "Inda mutum biyu ko uku suna addu'a, ni ma ina nan a tsakiyarsu."
Dole iyaye da yara su yi addu'a tare?
Dole, don Yesu ya kasance wurinsu. Yesu ya ce, "Inda mutum biyu ko uku suna addu'a, ni ma ina nan a tsakiyarsu."
Sau nawa za mu yi addu'a?
Yesu ya ce, "Kullum ku yi addu'a, kada kuma ku suma."
Sau nawa za mu yi addu'a?
Yesu ya ce, "Kullum ku yi addu'a, kada kuma ku suma."
Yaya za mu yi addu'a kullum?
In muna cikin aiki, ko yawo, ko a zaune, muna yin karaman addu'o'i kullum a zuci.
Yaya za mu yi addu'a kullum?
In muna cikin aiki, ko yawo, ko a zaune, muna yin karaman addu'o'i kullum a zuci.
Can sama, Yesu ya manta da mu ne?
A'a, kullum yana taimakonmu, musamman ta wurin sakramenti, wato hanyoyi bakwai na alheri da ya kafa mana a duniya.
Can sama, Yesu ya manta da mu ne?
A'a, kullum yana taimakonmu, musamman ta wurin sakramenti, wato hanyoyi bakwai na alheri da ya kafa mana a duniya.
Faɗa mini hanyoyi bakwai na alheri.
Baptisma, ƙarfafawa, cimar Ubangiji, confession, shafewa marasa lafiya, naɗawar fada da auren Kirista.
Faɗa mini hanyoyi bakwai na alheri.
Baptisma, ƙarfafawa, cimar Ubangiji, confession, shafewa marasa lafiya, naɗawar fada da auren Kirista.
Cikin hanyoyi bakwai ɗin, mukan gamu da Yesu ne?
I, mukan gamu da Yesu kansa, yana aikata mana alheri.
Cikin hanyoyi bakwai ɗin, mukan gamu da Yesu ne?
I, mukan gamu da Yesu kansa, yana aikata mana alheri.